Mazauna ƙauyuka sama da 30 a yankin Mada da ke jihar Zamfara ta shiyar arewa maso yammacin Najeriya sun bar gidajensu sakamakon barazanar har-haren 'yan bindiga da suke fuskanta. Ka misali ya haɗa mana rahoto a kai.
Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce mazauna ƙauyukan da ke kewaye da garin Mada sun ɗauki matakin barin garuruwan ne sanadiyar janye sojoji da aka girke a garin Lilo, waɗanda suka kwashe shekaru a yankin.
To sojojin nan kusan almost shekara su 7 yanzu, ranar sai gashi cikin dare suna tattara kayan su suna wucewa. To kasan su kuma waɗannan mutane da zaran duk inda sojoji suke zaune a ƙauyuka ba su da abokan gaba irin waɗannan garuruwa. To cikin iya Allah wannan abin sai ta mutane da hankali, waɗannan ƙauyuka kawai suka ce to ba su ga na zama ba, ba su kwashi kayan su saboda any moment barayi nan na iya attacking ɗinsu.
Shi ma dai wani mazaunin ɗaya daga cikin garuruwan ya ce tuni 'yan bindiga suka fara kai musu hare-hare, lamarin da ya sanya mutane ci gaba da barin gidajensu don neman mafaka a wasu garuruwa da ke makwabtaka da su.
Ta gabas ga gidan mu sun ka biyo sun ka to ko wallahi inda sun shiga kawai dai daga wuta sai albahi. Yanzu tun da bakin wancan gulbi har abin da ya kawo nan ɗauko duk yawan Kurfa yanzu ba ka samu sun 50 mace 50 cikin garin Kurfa. Wasu sun yi Nasara, wasu sun yi Bukkoyin, wasu sun yi Tureta, wasu sun yi Mahara, wasu sun yi Dange. Da mu yanzu halin da muke ciki kawai ina kare mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk ƙoƙarin da muka yi don ji daga gwamnati da kuma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara abin ya ci tura, sai dai a wani rahoto da jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta yi ya ambato kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Yazid Abubakar na tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ce tuni rundunar ta aike da jami'ai da motocin sulke waɗanda suka taimaka wajen maido da daidaiton lamura a yankin.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce 'yan adawa na son amfani da matsalar tsaro domin raba shi da kujerarsa, yana mai bayyana kansa a matsayin fitinannen ɗan siyasa wanda makiya ko kuma abokan hamayya ke son kawar da shi. Da yake jawabi a fadar Aso Rock da ke Abuja lokacin da yake karɓar masu ruwa da tsaki daga jihar Plateau wanda gwamna Caleb Mutfwang ya jagoranta, Tinubu ya ce ya mayar da hankali wajen yakar matsalar tsaro duk da caccakarsa da ake yi. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta haramta wa hukumar INEC saurare ko kuma amincewa da duk tarukan da shugabancin ADC tsagin David Mark suka gudanar ko ma amincewa da shi a matsayin shugaban jam'iyyar. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ce ta gabatar da hukuncin a yau Laraba, inda ta haramta wa tsagin David Mark shiga duk wasu harkokin shugabanci ko na zaɓe na cikin gidan jam'iyyar. Wasu shugabannin ADC a matakin jihohi ne suka shigar da ƙara gaban kotun don ƙalubalantar shugabancin jam'iyyar da David Mark ke jagoranta, wanda ya ƙunshi jigajigan 'yan adawar Najeriya da suka hada da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar da 'yan takarar shugaban kasa a zaɓen shekarar 2023 Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Najeriya za ta fara amfani da wasu sabbin manufofin aikin noma ƙarƙashin shirin samar da abinci da zai gudana tsakanin shekarar 2026 zuwa 2035 da nufin bunƙasa yawan abincin da ƙasar ke samarwa tare da rage dogaro da abincin da ake shigowa da shi daga ƙetare. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Hukumar da ke tsara manufofin gwamnatin Najeriya kan cimaka NPFN yayin taron kolin ta karo na 15 wanda mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya jagoranta ne ta gabatar da sabbin manufofin cimakar, yayin da ma'aikatar kasafi za ta gabatar da kunshin shirin gaban taron majalisar zartaswa don sake bibiyar shi. Da yake magana a wajen wannan taro wanda ya gudana ta bidiyo, Kashim Shettima ya ce za a ga alfanun sabon tsarin ne kadai idan aka amince da aiwatar da shi a aikace, wanda zai shafi ƙananan hukumomin ƙasar 774. Tsarin da mataimakin shugaban ƙasar ke cewa ko shakka babu zai amfanar da ɗimbin jama'a tun daga ƙananan matakai tare da tseratar da tarin ƙananan yara da iyaye masu shayarwa da ke fama da matsalar cimaka. Zaman taron ya buƙaci ma'aikatu da sauran sassan gwamnatin Najeriya su samar da gyare-gyare a manufofi da kasafinsu don shigar da tsarin bunƙasa cimakar cikin watanni 12 masu zuwa, yayin da jihohi ke da watanni 6 zuwa 9 don rungumar wannan tsari.
To daga Najeriya bari mu je makwabciyar ta Mali, inda shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Assimi Goita ya ce al'amura sun fara daidaita a ƙasar kwanaki kalilan bayan wani mummunan harin haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan tawayen FLA da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai cikin ƙasar. Da yake magana a karon farko gaban manema labarai tun bayan afkuwar lamarin, Goita ya ce an baza ƙarin jami'an tsaro a sassan ƙasar don farautar waɗanda ke da hannu a harin. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Grâce à la promptitude et au professionnalisme des forces armées.
Bisa jajircewa da ƙwarewar dakarunmu, mun yi nasarar lalata shirin makiya na neman wargaza zaman lafiyar ƙasarmu. Dagewar dakarunmu wajen bin umarnin da aka basu Ya samu kawar da barazanar makiya tare da kashe adadi mai yawa daga cikinsu. A wannan lokaci da nake magana da ku, mun baza ƙarin jami'an tsaro, kuma yanzu haka muke da iko da komai. Sannan an fara aikin farautar waɗanda ke da hannu a lamarin a duk wani lungu da sako na faɗin ƙasar nan, kuma za a ci gaba da yin shi.
La situation est maîtrisée et de sécurisation se poursuivent.
Fassarar kalaman Janar Assimi Goita. Faransa ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke Mali su gaggauta ficewa daga Bamako biyu bayan harin haɗin gwiwa da mayaka da ke ikirarin jihadi suka kaddamar a ƙarshen mako. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta shawarci 'yan ƙasarta su zauna a cikin gidajensu tare da takaita zirga-zirga ga baya gaban umarnin mahukuntan Bamako. Ko da yake ta ce ta nemi duk wani wato duk wasu Faransawa da ke shirin shiga Malin su soke tafiyar tasu. Ƙasar China ta mika wa ƙungiyar ECOWAS sabuwar shalkwatar ta gina mata a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wacce ta laƙume kuɗi sama da dala miliyan 56. Da ke jawabi a wajen miƙa ginin, jakada na China a Najeriya Yu Hai ya ce aikin na nuna irin shakuwar da aka samu tsakanin ECOWAS da China, wacce ta kullu sama da shekaru 30 da suka gabata. Ta yaya masana siyasar ƙasa da ƙasa irin su Farfesa Usman Muhammad ke kan wannan lamari? Ga abin da ya shaida mana.
Tunda aka samu ƙasashe a Afirka, ba a taɓa samun ƙasa ta waje wacce take mutunta su kamar China ba. Ai sauran ƙasashen masu ƙarfin tattalin arziki da faɗa a duniya, ai duk suna moran Afirka, amma me suka taɓa musu? Illa ma dai su ta jefa su cikin ƙangin talauci. Amma dai abin da China take yi tana nuna a lokacin da wasu ƙasashe kamar Amurka da Birtaniya da wasu a Turai tatse musu ke ba sa son mai numfashi, su suna ban mana huhunmu ne mai numfashi.